Filin sako na wannan makaranta mai albarka yake muku murnan sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda ni Malam Muhammadu Awwalu Turakin Afirka, barista ɗan Kaduna, da kuma shugaba kuma ma'abocin aiki na mai kula da na'urorin aiki da kuma kwamfutoci, Malam Anas Gaya, sarkin samarin IJMB, muke shiryawa. Ga ɗan uwan nawa ya baku bayani. Wannan sako da za mu gabatar muku shine filin saƙon rana na gaisuwan 'yan IJMB ga baki ɗaya. Ga jawabi daga abokin aiki na.
Ba zan manta da kai ba, Malam Ulama'u mai filin ya ice A1.
Ulama'u mai tilin ya ci A1 yake mika saƙon gaisuwansa ga abokinsa Turadu Maciji mai motsawa da 50,000 a jikinsa, inda duka suka tattaru suka mika saƙon gaisuwansu ga Malam Aran Magwarmai mai ilimin chemistry da physics da biology, wanda shi Malam Aran ma yake mika saƙon gaisuwansa gami da ƙauna zuwa ga Bebelo. Ba zan manta da kai ba a cikin filinmu, Malam Muhammadu Alaramma Islama, inda ka mika saƙon gaisuwanka ga ɗan darakta da Shabab da kuma Malam Musa Baban Zaidu. Malam Musa Baban Zaidu uban tutorial, ba zan manta da sakonka ba, inda ka ce in gaishe da masu yawan hazaƙa na zuwa tutorial ɗinka, waɗanda suka hada da su Sista Guruwa mai siyar da test tube a bakin chemistry lab. Bilki Baby, ban manta da saƙon gaisuwanki ba, inda kika ce in gaishe da Aisha Indo da take Sudan take siyar da gwanjon chemistry da physics. A saƙon namu na gargajiya, ba kafin in sa muku mu na farko, sai na mika gaisuwa ga Malam Dado mai cin kofi, wanda ya ce mika saƙon gaisuwansa ga tsohuwar budurwar tasa wanda a halin yanzu Sha'aibu yake ƙaunanta, wato Khadija Kolomi, inda kuma yake so in tabbatar ma ƙawarsa sabuwa Humaira cewa tana nan daram dam a cikin zuciyanta. To duka dai kafin in kawo muku faifan namu na farko, sai na mika saƙon gaisuwa wanda Malam Kausal ya ce in mika ga 'yan matan IJMB ga baki ɗaya, duk da bai da daman ya fito baki da baki ya bayyana muku cewa yana ƙaunar ku. Golden Nurse da ƙawarta Jalmaju suka ce kada in manta da saƙon gaisuwansu ga Halima Esbello, wanda ita ce ma'abociyar zuciyan Eltido da Nuru, wanda dai shi kansa Nurun ya ce ba za a manta da shi ba don shi ma ya ƙaunaci Aishan PRO. Sadiq PRO da Jamilan Usmanu, wanda a halin yanzu Usman ya barta ya koma zuwa ga Muhibba, wanda Muhibba ita kuma darakta ne ya ƙwace ta a gare shi. Nake mika saƙon gaisuwan Malam Cindo. Malam Cindo mai abur kuma ya ce a mika saƙon gaisuwansa ga Malama Maimuna mai siyar da gwalagwalai a bakin kasuwan Jabiri. Tafa da farko ga faifan namu na farko. Na gode, an tafala mata.
Na gode, an tafala mata.
Kyakkyawa an tafala mata. Na gode, an tafala mata. Wa ya taɓe ki in tsayar masa.
Na gode, an tafala mata.
Ki shagalinki, an tafala mata.
Na gode, an tafala mata.
Yar kyakkyawa, an tafala mata. Na gode, an tafala mata. An gaishe ki, an tafala mata.
Kin fasa o'o mai bakar kala.
Na gode, an tafala mata. To, na gode, sarkin waƙa. Wannan shine faifan mu na farko. Sannan da ci gaba da kawo muku kanuna waɗannan labarai da kuma mika saƙon gaisuwa da abokan arziki, ba zan manta da saƙon gaisuwan Malam Ibrahim da ya ce mika saƙon gaisuwansa ga 'yan uwa da abokan arziki, matan naka, ko kuma in ce ƙawayen naka, Zubi da Shatu da kuma Fego, suna mika saƙon gaisuwanka ga Malam Karo, wato Karo Masta Bilalu da ke can jihar Potiskum. Man dama uban Galadima, ba zan manta da saƙon gaisuwanka ba, inda ka ce in gaida yan uwan naka kuma abokanan naka, Malam Mubi 16 Pointer, wanda masoyi ne a cikin babban birnin zuciyar Zainab Mai Musa, wanda ita kuma Zainab Mai Musa ta shahara a wurin yaɗa zumunci ta hanyar yanar gizo-gizo, wato WhatsApp, wanda ita ce hall administrator, wanda shi kuma Malam Baibeji ya ce mika saƙon gaisuwansa ga kyawawan 'yan matan nan na IJMB guda uku, wanda suka hada da Fati Lema mai haƙorin zinari da kuma ita kanta wato Golden Nurse mai hancin zinari. Sa'an nan Malam Baibeji ya ce mika saƙon gaisuwansa ga wannan yarinya wanda kyanta ya shahara, wato Sa'ida Nasir. Sa'ida Nasir, ba zan manta in mika saƙon gaisuwan Malam Adananu Profesa ba, wanda yake alfaharin ƙwace ki da yi daga wurin Malam Umar Swax, da kuma irin zabga kusa da kika yi wa abokin namu Malam Jamilu da yake karatu a Uganda. To, da wannan kuma duka-duka muka zo ƙarshen zagayo na biyu na wannan.
baiti mai albarka. Amma kafin in sa muku faifan namu na biyu, ba zan manta in mika saƙon gaisuwa na Malam Amir, inda yake murna ga 'yan uwa irin su Kalgo da suka bashi haɗin kai ba wurin gabatar da al'amuran kamar da ya gabata. Shi kansa Malam Haske Adda'i, wanda yake mika saƙon gaisuwansa ga watannan kyakkyawan yarinya wanda bai kamata a ce ko an faɗi wace ce ba, amma ba zan faɗi sunanta ba, sai dai ina so in faɗa muku cewa ta haɗa wa'innan credit ɗin guda biyar. Malam Haske, na mika saƙon gaisuwanka. Sannan shi kuma Malam Ahmadu da ya nasaran ƙwace kwatin wanka daga Najibullahi, yana mika saƙon gaisuwansa ga ita Malama Asma'u Sa'ad, wanda take ita ce limamiyan da'awa na wannan makaranta, inda ta mika saƙon gaisuwansa ga amiran wannan makaranta wanda ta shahara a wurin siyar da niƙabi a bakin masallaci. To ga faifan namu na biyu. Fatele mafara kyakkyawa, fatele mafara kyakkyawa, ni gaishe ki fara kyakkyawa, fatele
mafara kyakkyawa, fara kyakkyawa, fatele mafara kyakkyawa.
duk sun rola Sarkin waƙa, in za ka yi aure ka ce fa a baka kar da a baka
fara kyakkyawa, baka mummuna, fatele mafara kyakkyawa.
Kin fi su o'o
baka mummuna, fatele mafara kyakkyawa.
To na gode da wannan baiti da ka rera mana, sarkin waƙa. Sarkin waƙa ya rera mana wannan baiti ne wanda ya fitar da shi ranar 15 ga watan Janairun shekaran 1993. Ni filin saƙon wannan gaisuwa na sarkin samarin Afirka, Ciyaman Anas Sunusi Ɗangaya, da kuma ni ɗan amshinsa kuma ɗan karansa turakin Afirka, barista kuma ɗan Kaduna, yake ci gaba da mika saƙon gaisuwan samari na IJMB da kuma fayyace ma 'yan mata waɗanda suke ƙaunansu amma suka kasa bayyana musu, irin su Malam Muhammad Abubakar Ustazu, wanda a halin yanzu nake mika saƙon gaisuwar zuciyarsa ga Malama Hajara, wanda a halin yanzu yake bayyana cewa irin ƙaunar da yake mata ba zai misaltu ba. Ba shi kusa ya ce in mika saƙon gaisuwarsa ga wannan yarinya duk da dai ta tafi, wato mai suna Firdausi. Sai dai a haf Malam Mustapha Imam ya riga shi a wurin shawo kan hankalin wannan zuciyar yarinya. Malama mai sanin ilimin ciyar da test tube wanda ko buret yana tsoronta, wato Malama Zulaiha, duk da ta tafi can jami'ar tunawa da Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ba zan manta ba in miƙa saƙon gaisuwan da ta gabatar zuwa ga 'yan uwa Sha'aibu na Konomi da kuma Muhammad MTU, inda ta ce a miƙa saƙon gaisuwanta kana ga ƙawayenta irin su Malama Aisha Jarmajo da Biba da kuma sauransu. Filin sako bai manta da sakonki ba, Malama Safiyatu, wanda kika ce a mika saƙon gaisuwanki ga Turakin Afirka da kuma abokinsa Anas Sunusi Dangaya da kuma Malam Muhammad MC Delta Tita. Duka dai wannan ba zan manta ba da saƙon da 'yan IJMB suka ce in mika zuwa ga Malam Idris MC da kuma ɗan uwan nasa Malam Mika'ilu mai zazzara ido idan yana so kar a yi masa surutu, ba don komai ba sai don saboda yana son ya riƙa ilmantar da mutane physics. Malamin da ya san cewa ilimin nanometer ita kanta constant ne, Malam Mai Dawa, muna godiya a gare shi bisa ga wannan al'amari da ya kasance mai hazaƙa ne wurin tafiyar da al'amuran physics, inda Malam Halliru a Jibota bai gaza ba wajen ganin cewa ya ilmantar da mu ilimin physics kamar yadda ya dace. Ban manta da kai ba, malamin de Broglie, wato Bohr's argument, inda kake koyar da mu modern physics kamar ka ji shi ne daga bakin Albert Einstein. To kafin kuma in yi nisa, ga wannan baitin namu, ku shakata da shi. Mu je wurin Dado mu ci kofi.
Mu je wurin Dado mu ci kofi.
Dado shi ya san cin kofi.
Mu je gurin Dado mu ci kofi.
Dado shi ne mai cin kofi, shi ko ilama'u turanci.
Mu je gurin Dado mu ci kofi.
Mu je wurin Dado mu ci kofi, mu je gurin Gwarmai mu ci boko.
Mu je gurin Dado mu ci kofi.
Malam Dado, mun gaishe ka.
Mu je gurin Dado mu ci kofi.
Kai kam yanzu ai ka more.
Mu je gurin Dado mu ci kofi.
Tunda Humaira tana ra'ayinka.
Mu je gurin Dado mu ci kofi.
‘Yan mata duka duk sun rola.
Mu je gurin Dado mu ci kofi.
Da Resin ɗinka yana cizon su.
Mu je gurin Dado mu ci kofi.
Obarola ma ya ansa.
Mu je gurin Dado mu ci kofi.
To, na gode, sarkin waƙa mai Dado a ci kofi. Ba zan manta da faifan Malam Ozil ba, ɗan garin Abuja, wanda ya ce mika saƙon gaisuwansa ga abokai Torres da Mams B, malamin ilimin ƙwallon ƙafa. Sannan Rufi mai shirin tafiya NDA. Ba zan manta da kai ba a inda ka ce mika saƙon gaisuwanka ga sarkin Fulanin Adamawa, wato Malam Alhaji Umaru Dundere, da ɗan uwansa Malam Usman Dundere. Duka dai wannan suka ce mika saƙon gaisuwan nasu ga Malam Mu'azu mai cilin ya ci Ewan. Ulama'u da ɗan uwansa kuma amininsa Malam Turad ɗan garin Yobe, duka suka ce mika saƙon gaisuwansu ga Malam Muhammad Ahmad Aliyu Makarfi, wanda a halin yanzu shi kansa ya ce kar in manta da Dezi a cikin saƙon gaisuwan nasa. Ban manta da kai ba, Malam Muhammad Najibullahi, inda ka ce a mika saƙon gaisuwan naka ga Alhaji Aliyu Tutorial da kuma Fatin Wanka, wanda ita kanta Malam Ahmad ya ci riban raba ku da ita. Oga Iliya Security namu mai mutunci, ina mika saƙon gaisuwan naka inda ka ce a mika saƙon gaisuwanka ga 'yan uwa da abokan arziki irin su Labib namu, wanda suka riga mu gama IJMB, wato sun gama digiri ɗinsu na Funtuwa, har an yi posting ɗinsu su yi service a Ibadan. Ban manta da kai ba. Sakon gaisuwan naka, Malam Gwarmai, inda ka ce in mika shi ga Manir, wanda a halin yanzu ba shi da wanda yake ƙauna irin Falmata. Sannan kuma shi kansa General Buhari, wato mai kunna janareta na masallaci, ya ƙaunaci Khadija kaman ba gobe. Ita kanta saƙon gaisuwanka ban manta da ita ba, ballantana a ce na yi tuya na manta da albasa. Malam Muhammad MTU, inda ka ce in miƙa saƙon gaisuwan naka gami da ƙauna da kuma soyayya ga Malama Halimatu S. Bello, wanda a halin yanzu tana Jami'ar Ahmadu Bello tana karanta ilimin kula da marasa lafiya a tsangayar ilimi da fasaha da kuma likitanci. Sarkin waƙa, ba zan manta da saƙon su ba duka-duka, su waɗannan 'yan mata masu albarka da suka haɗa da mata 'yan jihar Neja da suka ce in miƙa saƙon gaisuwansa irin su Halimatu zuwa ga Ilele da Lord B da kuma wannan ɗan uwa da ake kira Ibrahim. Sarkin waƙa, sako na gaba kafin mu ɗora faifan namu na gaba zai tafi ne can zuwa ga Malam Aminu, malamin ilimin biology. Sannan sun ce kar in manta da Malam Rankosafaliya, Malam Tasi'u, wanda yake koya mana zoology. Sannan kalmomi irin su Anthocerocopsida, Hepaticopsida da kuma Bryopsida, Coniferopsida, duka sun ci kada in manta da wannan sako, a tabbata an isar musu. Malamin ilimin chemistry Makafto Reagent, na gaishe ka, kuma ina gabatar da saƙon gaisuwa ta ga malamin number and numeration, malamin geometric optics, wanda yake cewa it will reverberate to the certain velocity which is given by the equation V equal to F lambda. And now if you are given a equation, you just say, ah, lambda is just equal to V over F, where V is the speed of sound. Yes, it is the speed of sound in air, which is given as 330 meter per second. Or if you like, you can use 340 meter per second. Now, class, which one do you want us to use? Ba su manta da jawabin na malam ba, wanda shi zan ɗora muku a faifai, a inda yake cewa, "Hello, I'm not MC. Some of you will just be sit down and be looking at me as if I'm MC. This is a class where I have to ask you and you have to ask me. If now I ask you to explain the concept of total internal reflection, can you?"
Yes. So the Total internal
Hello? You are glancing at me with the angle theta.
Hello.
For you to prove that the angle theta and the angle theta are equal, so that when you begin to add them, you have to add theta plus theta so that it will give you theta, you have to assume.
Yes.
Hello?
Hello.
Do you really want to go to Samaru?
Yes, sir.
And now ABU is saying if you can be able to pass IJMB with a minimum of 6 points, which you are on average, then you will be admitted into Zaria. Please, chemistry is very simple. Just understand the concept. Please, when I say lithium, just write Li. When I say ionization energy, just write IE. I hope you understand the chemistry behind this. Chemistry very simple. Just understand the concept. IJMB is not easy. Elements, physical elements, transition metals, formation of carbon dioxide. Is that so, please? C dash dash O. Whatever. C dash dash O. CH2, CH2, C dash dash O. Carbonyl compound and carboxylic acid. Back come the classroom.
Markovnikov rule. Hello. Yes, now students should understand that the velocity with which a wave moves is a function of the frequency, where E is what? E is the end correction. Sent concave mirror move to formation of mirage. Move to formation of what? Mirage. To, da wannan nake so in gabatar muku da faifan namu na uku kafin mu ci gaba a wannan nafidi. Tunda na mai muna mai abar koma, tunda na mai muna mai abar ita kyakkyawa mai abar koma, sarki kai ka san abar koma, kalmar Larabci abar koma, tunda na mai muna mai abar koma, kai ka san ma'anan abar koma, tunda na mai muna mai Na gaishe ka mai abar koma, mai muna mai abar koma, na gaishe ka mai abar koma, tunda na mai muna Ga ɗan Bauchi mai abar koma, kuma kyakkyawa
koma, abar koma. tunda na mai abar koma. mai abar koma.
Mai gwalagwale na Afirka, mai gwalagwale na Afirka. To, na gode Cindo mai aburkuma. Da wannan na kawo ƙarshen saice na wannan faifai nawa. Ba zan manta ba in gabatar da saƙon ta'aziyya na ga waɗanda suka ji ban ambaci sunansu ba, irin su Malam Kidiru Abdulaziz wanda ya mika saƙon gaisuwansa ga Fatima 'yar Zamfara, ita da ƙawarta Zayyanatu 'yar fara kyakkyawa guntuwa, da kuma 'yar abokiyarta kuma ƙawarta wato Amira wanda take sanya niƙabi a farkon zuwan mu second semester. Ba zan manta da ku ba 'yan uwa wanda kuka samu admission through JAMB kuka wuce kuka bar mu, irin su Faisal Bello Idina, da kuma 'yan uwa irin su PRO masallaci wanda yake abokina ne kuma sahibina ne, ya ce in mika saƙon gaisuwansa gami da so da ƙauna zuwa ga waɗannan 'yan mata irin su Aisha mai aiki a ofishi na da'awa, 'yan room 1 a UZD, da kuma 'yar uwarta kuma aminiyarta wanda ita ma dai tana cikin zuciyarsa, wato Zainab Mai Musa, da kuma wato ainihin Fati Lema fara kyakkyawa. Fati Lema ta amsa wannan sako naka Malam Sadiq Gumel, kuma shi kansa sarkin wannan bayani na a IJMB ba zai manta da saƙon gaisuwan shi Malam Kausal da kuma Malam Ibro da abokinsa Amir da Kyarama wanda suka ce a mika su zuwa ga Ziboy abokinsu da kuma Ilele wanda yake babban birnin Afirka. Bisa ga injin da ake danna mun cewa lokacin ya gabato, zan takaita a nan, sai kuma mu yi fatan Allah ya sada mu da alheri A shiri na gaba wanda za mu gabatar a cikin jami'ar Samaru idan Allah ya kai mu.
a shiri na gaba.
Kada ku manta dai wannan labarai sun zo muku ne daga ofishin ni kaina Malam Muhammadu Tanimu Dari Audu Salami Turakin Afirka, da kuma abokin nawa mun kai kamar zamani wanda aka fi sani da ciyaman sarkin samarin IJMB. Da wannan muke muku a huta lafiya.
Ka manta da saƙon naka mai wajen Falmata mai soya waina a bakin chemistry lab.
Sakon gaisuwa ya kai ga Malama Falmata mai saida waina a chemistry lab da kuma ƙawarta Sadiyar KKY wanda ta shahara wurin toya mashe a bakin titin da ke gaban Variety Shop. Ba zan manta da ke ba mai jimirin zuwa ki yi siyayya wanda ba kya wanka sai da faro wota da kuma Swan kike wanke takalminki, amma na manta sunanki. Duka dai wannan siyayya kina yin shi ne a shagon na goya. Kuma ban manta da ke ba Malama Zubi wanda ta shahara a zuwa wurin aiki da kuma siyar da gwalagwalai, wanda ta shahara wurin cin apple da shaye-shayen su Lakasera da sauran kayayyakin more rayuwa a lokacin da ake ba da lakta a aji. Malama Safiyatu 'yar mutanen Barkin Ladi da ke jihar Mina, wato a cikin garin Niger, ban manta da ke ba, wanda ta shahara a wurin zuwa tutorial a sitiri da kuma sauran ƙawayen naki irin su Fatima, Malama Fatima mai siyar da ɗan wake, da kuma ita kanta Safiyan wanda take mai kunun gyaɗa ne a babban birnin Ikko da ke Barikin Ladin Najeriya. To, a wannan lokaci nake tabbatar muku cewa ƙarfe 1 a agogon Ghana da Nijar, mu kuma a nan babban birnin Jabiru da ke jihar Katsina a ƙasar Huntuwa, lokaci ya yi daidai da ƙarfe 12, wanda lokaci ne da ya kamata a shiga a rubuta final paper. Da fatan dacewa da kuma fitowa lafiya.
Burina, fatana, kuma abunda yake cikin raina shine in ga cewa kowanne a cikin ku ya samu irin point ɗin da yake muradi kuma yake tsananin mararin muradi a babban birnin zuciyarsa. Naku a yau da gobe da jibi da kuma ranar da za mu ƙara haɗuwa nan gaba.
Ciyaman sarkin
Ciyaman sarkin samarin Afirka, da kuma ni Tanimu Dari Audu Salami, ɗan babban birnin jihar Najeriya da ke ƙasar Afirka, Malam Muhammadu Tanimu Dari da ke Afirka, da kuma wanda ya shirya mana shirye-shiryen duk da ba ku ji muryar tasa ba, Malam Islama Ishaqa da ke Katsina. Sannan saƙon gaisuwa ga injiniyoyinmu masu kula mana da batira mai wuta, wato ainihin Sha'ibu na Kolomi. A huta lafiya.